Ɗan takarar sanata na shiyar Daura na jam'iyyar APC ya kammala yaƙin neman zaɓen shi a ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada da Ingawa a ranar Talata 31 ga watan 1 na shekarar 2023. Honorable Nasiru Sani Zangon Daura ya kammala yaƙin neman zaɓen nashi a ƙananan hukumomin guda uku waɗanda suna daga cikin shiyar ta Daura. Ɗan majalisar tarayya kuma ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, shine ya tarbi ɗan takarar sanatan gami da raka shi lungu da saƙo na dukkan mazaɓun da ke faɗin ƙananan hukumomin guda uku. Da yake gabatar da jawabinsa a dukkan inda ya ziyarta, ɗan takarar sanatan Honorable Nasiru Sani Magajin Baba ya bayyana cewa.
Mazaɓa ta Faguwa, Kafin Dangi, kuna daga cikin sabab ɗin nasarar da za mu samu cikin ikon Allah. Ita kuma nasara da muke nema, nasara muna neman ta ga Ubangiji. Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, a lokacin da ya so, a yadda ya so. To gare shi muke nema. Shi kuma wannan nema da muke duka mu a duka matakan da muke nema, idan alheri ne ga addininmu, ga yankinmu, ga jihar mu Katsina, ga ƙasar mu Najeriya, ga kawunan mu ga baki ɗaya nan jama'ar mu da zuri'an mu, Ubangiji ya Allah ka ba mu nasara. Idan ka ba mu nasara kuma ka kama mana, ka dafa mana. Ba mu da dabara, ba mu da wayo sai taka ya Allah. Idan ba alheri ba ne, Ubangiji ya Allah ka soya mana da mafi alheri. Da wannan tauhidi muke shiga ko ina lungu da saƙo. Nema kamar yadda muka ce dole mu tashi mu jajirce mu nema. Ba za mu shiga takara ba idan ba ma so, amma kuma zaɓi mun bar wa Allah. To jama'a, akwai lokaci biyu da nake so in ƙara.
Daga ƙarshe ya roƙi al'umma da su mai da hankali wajen karɓar katin zaɓensu wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa take bayarwa, wanda sai da shi ne mutum zai iya zaɓen abin da yake so. Ya roƙi mata su yi haƙuri da ƙunshi sai bayan an kammala zaɓe, saboda na'urar da za ta tantance masu zaɓe ba ta tantance hannu da ke da ƙunshi. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, ɗan takarar majalisar tarayya kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ya ja hankalin al'ummar shiyar Daura akan idan za su yi zaɓen to su daure su yi ƙoƙari su zaɓi mutane masu amana.
Cewa kowane mutum ya kamata a ce yana da magaya kuma yana da waɗanda yake jin linzaminsu. Idan za ka haɗa ciniki, ka haɗa da masu gaskiya waɗanda idan an samu riba za a tsaya a raba daidai bisa adalci. Sannan idan ka tashi neman aure kuma, ka nemi 'yar gidan waɗanda suke jin maganarsu, masu tarbiyya, masu na gaba, 'yan babban gida. Haka ne ko? Sannan ita hidimar siyasa ko da wani lokaci ana ƙulla ta da mutane masu amana. Amana kuma ba a baki ba, amma amana har zuci. Kuma idan an samu kuma a zauna a baje a faifai kowa ya ɗauka. Haka ne ko? Kun ba mu amana domin kun zaɓe mu a matsayin wakilanku a majalisar tarayya a Abuja. Mun je mun samo aikin yi mun ba da, haka ne? Mun je mun samo aikin yi mun kawo, kun shaida mun kawo, an yadda mun kawo. Mun je mun samo aiki na raya ƙasa kamar aikin hanya a Kankiya mun kawo, an yadda an kawo. Akwai wanda ya taɓa yin majalisar tarayya ya kawo aikin hanya a Kankiya? Akwai wanda ya taɓa ba da aikin yi ga matasa sama da mu? To ko da waɗannan ayyukan kaɗai muka tawassuli, insha Allah Allah zai ba mu nasara. Amma abin da muke so mu jawo hankalin ku shine a hawan nan da aka yi, kullum muna faɗa cewa ba za mu yi zagi ba, ba za mu ci mutuncin wani ba, kuma ko habaici ba ba za mu yi wani ba. Amma dai muna so ku rubuta ku aje kamar yadda na faɗa jiya cewa waɗanda za su yi zagin, waɗanda za su ci mutuncin za su zo kuma za su yi, amma mun ce a gaya masu cewa ba za mu mai da martani ba domin ba shi ya kawo mu ba. Abin da muke so ku yi amfani da ƙuri'ar ku mu kai su ƙasa. Idan an kai su ƙasa komai ya ƙare, shi kenan ko? Ba faɗa, ba zage-zage, ba cin mutunci, amma dai ƙuri'ar ka 'yancinka, ƙuri'ar ka 'yancinka. Ka san shugabanninka, ka san wanda suke mutunta ka, ka san kuma waɗanda kake yi waɗanda za su dawo su kalle ka da idon rahama. Komi za ka ba mutum, idan za ka ci mutuncin shi kuma ka zage shi, to bai da wani amfani wannan abu. Saboda haka a baka abu kuma a mutunta ka shine Haka ba, to an ce shi yana fuska ta yi ta.
Daga ƙarshe ya gode ma al'ummar mazaɓar tasu akan namijin ƙoƙarin da suke nuna masu a koda yaushe na nuna masu goyon bayan da suke basu. Ya kuma yi kira idan a gare su idan lokacin zaɓe ya zo su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a yayin gangamin yaƙin neman zaɓen. Daga ciki akwai ɗan takarar majalisar dokokin jihar mai wakiltar Kankiya Honorable Salisu Hamza da takwaransa shi ma a ƙaramar hukumar Kusada Honorable Gali Garba da na Ingawa Honorable Abubakar Suleiman. Sauran sun haɗa da shugabannin ƙananan hukumomi guda uku tare da shugabannin jam'iyyar APC da sauran al'umma. Daga cikin mazaɓun da ɗan takarar sanatan ya ziyarta akwai mazaɓar Kusada, inda a mazaɓar ya samu gagarumar tarba daga al'ummar mazaɓar, inda suka nuna gagarumin goyon bayansu. Ɗan takarar sanatan ya samu rakiyar kakakin majalisar dokokin jihar Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari Zango da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura Honorable Mudansir Mati, shugaban mata ta shiyar Daura, wasu daga shugabannin jam'iyya na shiyar Daura, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu.